Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan littafi namu mai suna A Jini Ɗaya, wallafar Aisha Abdulkarim. Ɗaurin auren Mirsad ya rage saura kwana 5. Shirye-shirye ba kama hannun yaro a wajen Umman Nabil da amarya da danginta. Zuwa yanzu ta gama shiryawa tsaf domin ta ce ba za a bari da sanyin jiki ba. Amarya Habiba kuwa tun lokacin da Mirsad da Mary suka nuna mata jan kai, Ummin Nabil ta ce kar ta ƙara neman sa, idan aka ɗaura auren daga baya ko me za a yi sai a yi. Yaya kuwa sam zuciyarsa bata masa daɗi. Idan ya tuna da auren ɗaukan abun yake a matsayin abun da ba ingantacce ba ne, don haka duk mutanensa bai yarda ya faɗa musu cewar ɗansa zai yi aure ba. Sabida bai bawa abin muhimmanci ba. Ummi ma ba laifi ta tashi tsaye tana shirye-shiryenta, ragamar bikin ba a hannunta take ba. Don haka ta duƙufa a kan ƙannensa. Yana da ƙanne mata da yawa, shi yasa ta shiga gyara su don su fito tsaf-tsaf. Su ma mazan ba a bar su a baya ba. A ɓangaren Mirsad kuwa baya kula kowa ma bare ya yi masa zancen shirin biki. Ko Sadiq baya yi masa zancen, sanin ba son hakan yake ba. A yanzu abin da ya fi gane kawai ya sha giyarsa, ya busa wiwi, ya yi barci ya tashi. Sai tsananin damuwa da ƙunci da suka yi masa yawa har ya rame sosai. Ga rashin lafiyarsa har yanzu ta ƙi warkewa, jefi-jefi takan waiwaye shi. Maman Nana ita ma shiri take sosai, don kuwa abu ne nasu maganin a kwaɓe su, sai farin ciki da murna take don ɗanta Mirsad zai yi aure. Da ita da Baban Allu su ne jigon biki. Ba su sako kowa a ciki ba, su kaɗai suke ɗorawa su sauke. Mary tana zaune ita kaɗai a falo, tana kallo Umayya ta shigo da sallama. Amsawa ta yi ta ci gaba da abin da take. Ƙarasowa Umayya ta yi ta zauna kusa da ita, cikin sanyi ta ce, "Yaya Mary, sannu da gida." Kallon da ta yi sama da ƙasa kafin ta ce, "Ko a yaushe na zama yayarki oho." Mary kawai, idan ba za ki iya kiran sunana ba ki bar shi. Murmushi ta yi cike da tausayin kanta. Ta ɗan sunkuyar da kai kafin ta ce, Allah ya baki haƙuri. Ganin kin girme ni ne ya sa, amma tunda ba kya so na daina. Ko gaisawa fa ba mu yi ba. Keɓe baki ta yi tana kallon sama kafin ta ce, "Au, to yaya gida? Yaya kin baro 'yan gidan lafiya?" Gyaɗa kai ta yi tare da cewa, "Lafiya lau." "To da kyau, na ganki a sanyaye kamar baki da lafiya. A sanyaye kamar baki da lafiya, kin rame sosai." Ƙara yin ƙasa da kai ta yi tana jin zuciyarta na ƙara rauni. Wasu zafafan hawaye suka fara tsatsafowa suna shirin zubowa. Da sauri ta tashi ta juya tana cewa, "Bari in je gurin Hajjo." Mary ta raka ta da ido tana mamakin abin da ya sauya yanayinta. Tana cikin tunanin abin da yake damun Umayya ta ji sallamar Faruk. Ta suntuma da gudu ta dafe shi, tana murnar rabon da ta gani ƙafarsa a gidan har ta manta sai yau, hakan ya sa take ganinsa a baƙon yanayi. Muryar Hajjo ta katse mata hanzari, "Ke kuwa 'yar nan, kin ga ta kanki, ba kya jin kunyar dafewa namiji wai? Ki bar shi ya shigo ya zauna mana, amma tun kafin ya huta kin zo za ki tara masa gajiya. Kai Faruk, zo nan, maza ka zauna, ka ƙyale sokuwar yarinyar nan." Dariya kawai yake idanunsa a ƙasa, ya ƙarasa ya zauna sannan ya gaishe ta. Amsawa ta yi tana fara'a, ta tambaye shi ƙannensa da kuma mamma. Ya amsa da duk suna lafiya. Hira ta fara zayyano masa daga wancan sai wancan. Takaici ya sa Mary ta bar musu wajen. Umayya kuwa tana sako kai ta gan shi ta koma, sanin ba ƙaunar ganinta yake ba. Ita kuwa bata son abin da zai ɓata masa rai. Har dare yayi bata bari ya ganta ba. Da ta ji motsinsa sai ta ɓuya. Ta je shiga ɗakin Mary kenan ta ji suna hira, hakan ya sa ta dakata da shigar kuma ta kasa yin baya. Mary kuwa tana kwance ta tada kai da cinyarsa, shi kuma hankalinsa yana kan wayarsa yana buga game. Cikin muryarsa mai daɗin sauraro da sanya nutsuwa ya ce, "Yaya Mary, wai kin daina son Yaya Sadiq ne? Amma ni fa bana son fitina da neman na yi." Tsaki ta yi ta ce, "Ka raina ni da yawa. Ni kake cewa fitinanniya?" ‘Yar dariya ya yi tare da lumshe ido ya ce, "Ko ɗaya ba haka nake nufi ba. Ina so dai ki bani amsa ne." Murmusawa ta yi ta ce, "Na haƙura da soyayyarsa tunda Mommy ta ƙi aminta."
Ni ma na haƙura, ba na son abin da ba zai mata daɗi ba. Yaya Sadiq mijin Hanifa ne, don haka na bar mata shi. Yanzu ba ta su nake ba. Ka san me na sa a gaba yanzu? Girgiza kai ya yi. Miƙewa ta yi ta zauna sannan ta fara koro masa jawabi. Jinjina kai yayi ya ce, "A lallai kam." Taɓa baki ta yi ta ce, "Yaya Faruk, don Allah ka kwana a gidanmu yau ɗaya dai." Ɗan ɗage kafaɗa yayi yana taɓa baki alamar ko a jikinsa ya ce, "Mamma ba za ta bar ni ba." Shagwaɓewa ta yi tana cewa, "Don Allah ka tambaye ta ka ji, na san za ta yarda." Dariya yayi ya ce, "Idan ba ta yarda ba zan miki mari uku, kin yarda?" Ta ce, "Eh, kuma idan ta yarda ni kuma zan mare ka." Shafa kumatunsa yayi ya ce, "Tab, ashe akwai ƙura kuwa. Ni fa ina son na kwana amma ba ta bari na." Umayya har lokacin tana tsaye, da ƙyar ta iya ɗaga ƙafafunta ta koma ɗakin Hajjo. Ita kuwa ba ta ɗakin, wayarta ta ɗauko tana ƙare mata kallo. Tunanin Faruk kawai take, tunda yana so ya kwana a gidan nan kuwa hakan zai sa shi farin ciki, don haka take son kiran Mamma ta nema masa izini, amma tana fargaban yin hakan. Wata zuciyar kuwa bata ƙwarin gwiwa take akan ta kira ta. Runtse ido ta yi tare da sauke gwauron numfashi, sannan ta tura kiran zuciyarta na bugawa da sauri da sauri. Mamma ta ɗaga tana fara'a ta ce, "Assalamu alaikum Umayya, kina lafiya?" Umayya cike da kunya ta ce, "Lafiya lau Mamma, ya su Minal, suna lafiya, ya gidan da sauran 'yan uwa da kowa da kowa?" Kowa da kowa lafiya? Sai da ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Suna lafiya. Mamma, dan Allah dama Faruk ne ya ce yana so ya kwana a gidan Hajjo, shine na ce zan kira ki in tambaye ki." Shiru ta yi har wani lokaci kafin ta ce, "Shikenan, tunda ya shiga inuwarki. Kuma ki ce idan na kama shi sai na murɗa masa kunne ɗaya." Dariya Umayya ta yi ta ce, "To Mamma, na gode." Tana katsewa Faruk ya kira. Ya sha mamakin amincewar Mamma cikin sauƙi haka har sai da ta tambaye shi dalili. Sai dai ta ƙi faɗa masa. Ya tambaye ta dalili sai dai ta ƙi faɗa masa. Ganin yana mamaki ya sa Mairo ta warce wayar ta sa tasa tana hararsa ta ce, "Kai dai tunda an barka meye naka na tsayawa tantama?" Rausayar da kai yayi ya ce, "Ba komai, bari na je masallaci an fara kiran sallah." Lokaci yana ta gudu, yau saura kwana 2 ɗaurin aure. Tun da safe ake shirye-shiryen dinner, amarya ta sha gyara sai feleƙe take ita da zugar ƙawayenta. Da misalin ƙarfe 8 za a tafi, don haka kowa ya kasance cikin shiri. Mirsad yana kwance luf a cikin bargo, har wani zazzaɓi-zazzaɓi yake ji, saboda tarin damuwar da ta yi masa yawa. Sadiq ne ya shigo ya zauna kusa da shi, cikin sanyi da tsananin tausayi ya ce, "Aminina, ya kana kwance kuma haka? Umman Nabil fa sai damuna take da kira, wai suna jiran ka tare da amarya, za ka je wajen dinner, don Allah ka tashi ka shirya." Ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Ka je a madadina." Zaro ido Sadiq yayi ya ce, "Kana hayyacinka kuwa? Kai da aure ni kuma da zuwa dinner da amarya? Ai ba zai yiwu ba. Haƙuri kawai za ka yi ka tashi, ai tun farko sai da na ce maka ka ce wa yaya ba kai ne kake son ta ba. Tunda ka san gaskiya meye amfanin ɓoye ta? Tun kafin lokaci ya ƙure na gaya maka haka. Amma ka ƙi ɗauka saboda taurin kai irin naka. Kuma yanzu sai ka ce ba za ka je dinner ba? Ai ya zama dole, ba ma dinner kawai ba, har fitar da za a yi gobe ma ya zama wajibi ka halarta. Haka ma zaman aure za ku yi ba zaman wasa ba, babu amfanin wannan abun da kake, ba shi da wata fa'ida." Murmushi ya yi har sai da dimple ɗinsa ya lotsa, fararen haƙoransa suka bayyana. Cikin sanyayyar muryarsa ya ce, "Aminina, tunda ka riga ka ce gaskiya ai kuma tashi ita ce za ta yi halinta da kanta, ita ce za ta bayyana, domin ita gaskiya ba ɓoyayyiyar abu ba ce. Ka yi sharafinka kawai, amma ni babu inda zan je, daga nan a samu wani ya maye gurbina. Idan ba za ka iya ba, ai dinner ɗin ba dole ba ne, idan ba zai yiwu ba sai a fasa. Dama duk danginta ne yawancin bikin, don haka ba ni da asara." Sadiq ya rausayar da kai ya ce, "Allah ya mana mai kyau." Gurin dinner ya ɗau harami, kawai amarya da ango ake jira. Komai ya kankama, wasu sun gama hallara, 'yan kusa da amarya kuma suna can suna jiranta su rufa mata baya. Saddiƙa ce take tafiya da gudu-gudu, sauri-sauri tana bin bayan Ummin Nabil da ta haɗe cikin wani fitinannen tsadadden leshi milk sai zuba ƙanshi take.
Ta ko'ina. Hankalinta duk yana ga mutanen da suke yi mata magana. Ta shiga tububi saboda kowa yana gare ta ne, hankalinta ya tafi akan wasu hakan ya sa bata ji abin da Saddiƙa take faɗa ba. Ganin za ta wuce sashin Yaya ya sa ta yi saurin shan gabanta tana numfashi cikin ruɗu da kiɗima ta ce, "Umma, Umma, babu ita, ban ganta ba. Babu ita, ta ɓata. Mun duba ko'ina ba mu ganta ba. Umma, ban san inda take ba." Cikin yauƙi da kuma son nuna isa Ummun Nabil ta doka mata tsawa tana cewa, "Wai wace ce ne zaki dame ni?" Saddiƙa ta ce, "Anty Habiba, ban ganta ba. Daga ta ce an shigo an ce mana amarya ta zo ita kaɗai in ji Mirsad za su yi magana ta fita tana murnar zuwansa gare ta. Daga haka ba mu ƙara ganin ta ba, ba mu san inda take ba, mun duba sama da ƙasa ba mu ganta ba." Dafa ƙirjinta da ya fara barazanar tsagewa ta yi, tana zazzaro ido cikin firgici da tashin hankali. Da ihu-ihu ta fara cewa, "Na shiga uku na, wai da gaske kike? Waye ya zo kiran nata? Me yasa kuka bar ta ta fita? Yanzu me ake nufi da ni da an ɗauke yarinyar nan?" Ta ƙarasa maganar za ta kurma ihu. Kafin wani lokaci gidan ya rikice, neman ta suke ido rufe amma ko mai kama da ita babu. Sun kira wayarta ta fi a ƙirga amma a kashe. Komai ya kacame, wajen taron ma an kira sun ce bata je ba. Shi ma can ɗin an yi sanarwa amarya ta ɓata. Haka kowa ya tarwatse cike da al'ajabi da mamakin waye ya sace ta. Don kuwa wasu daga cikin yara sun tabbatar sun ga an ɗauke ta a mota aka tafi da ita, daga nan kuma bata ƙara dawowa ba. Kuka sosai Ummun Nabil take, ta shiga ruɗani da tashin hankali. Tunanin ta ɗaya yadda za ta karkare da dangin mahaifin Habiba, don kuwa dukkansu 'yan tijara ne, ba su san mutunci ba, ba su san kusanci ba. Yanzu sai su illata mutum, don harkar bokanci aikinsu ne, ita ma kuwa ba za su yi duba da ita yayar mahaifiyar Habiban ba ce, yanzu sai su yi mata illa ko a kanta ko ga 'ya'yanta, ba za su ƙyale ta ba. Za su ma iya cewa sai an biya su 'yarsu. Wannan bala'in tayar mata da hankali yake. Ga shi duk iya tunaninta ta kasa gane waye ya sace ta. Ummi kuwa hakan ya yi mata daɗi amma bata nuna ba, sai dai ta yi godiya ga Allah domin kuwa ta san hakan daga gare shi ne, addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Yanzu fatanta kawai Allah ya sa hakan ya zama silar rushewar auren. Abu kamar wasa sai ya zamo gaske, har ranar ɗaurin aure ba a ga Habiba ba. Ko dushi-dushinta babu a gidan. Biki ya koma gidan jimami, rikici kuwa ya fara ɓarkewa, ƙannen babanta sun fara cewa Ummun Nabil suka sani da 'ya don haka ta fito da ita. Sai a lokacin ne tunani ya fara karkatowa wajen Ummin Nabil. Yanzu ko alamar tambaya ta ɗora a kan Mirsad. Kiran Baban Alu ta yi ta shaida masa tana zargin Mirsad, shi ma kowa ya goya mata baya a kan ta tuhume shi. Yaya ya gama shirinsa kenan zai fita ya ji ta sheƙi kwalarsa. Cikin hargagi ta ce, "Wallahi babu inda za ka je yau sai an fito min da 'yata. Ba zan ɗauki wannan rainin hankalin ba. Dama tun da na ga ka ce ba ka yarda ba, na san za a rina. Shi ne kuka shirya min wasan kwaikwayo da kai da ɗan naka. To wallahi ba za ta saɓu ba." Kafin Yaya ya yi magana, Sabir da ya shigo yanzu ya ce, "Umman Nabil, ban fahimci hakan ba. Ki saki Yaya mana, mahaifinmu ne fa. Ba za ki ji nauyinmu ba kike yi masa tsawa haka? Na kasa gane me kike nufi. Kina so ki ce Yaya ne ya sace miki 'ya ko Yaya Mirsad?" Sakinsa ta yi tana riƙe ƙugu cike da masifa ta ce, "Tun da ka fahimta ai shi kenan. Ban ce Yaya ba ne, amma na san ba kowa ba ne face Mirsad, shaiɗanin yaron nan. Dama tun da ya ce ba ya son ta, ai na san za a yi hakan. Ni yanzu case ɗina da Yaya kawai ya shaƙe ɗansa ya fito min da 'yata." Sabir bai kula ta ba ya fita ya gayyato 'yan uwansa kaf suka hallara, sannan ya dube ta cike da tuhuma ya ce, "Yanzu to ki faɗa wa kowa ya ji kin faɗa mana yayanmu Mirsad yana son Habiba, yanzu kuma saboda za a yi masa aure da ita sai ya sace ta? Me hakan yake nufi? Na kasa ganewa." A tsawace ta ce, "Ni za ka yi wa tsayayya? Don ka ga ka girma kana jin ka balaga?
Shine zaka dinga tuhumata? A gidan uban wa yake son nata? Wallahi ƙaryarku, sai ya fito min da Habiba, in ba haka ba kuwa kotu ce za ta raba ni da ku duka tunda kun fi son ɗan uwanku a kaina. Nabil, har da kai ake tsare ni da ido ana tuhumata akan wani laifin ko? Ai ba laifina ba ne, dama Mirsad da na faɗa masa ya aure ta sai cewa yayi bai amince ba. Ni kuma na ga hakan ba zai sa na fasa cimma burina ba, shi yasa na ce yana son ta. Kuma na ce masa Yaya ne ya ce ya aure ta saboda ma kar ya tada hatsaniya. Ashe munafikin Allah Ta'ala ya shirya min gadar zare. Ya shirya min gadar zare ne don ya jefa ni a cikin, to Allah ba ta Allah ba tashi ba wallahi. Na ci dubu sai ceto. Bai isa ba ya sa a nakasta ni ba a banza ba, don haka ya fito min da Habiba. Tsananin mamaki ya sa duka suka kasa ko motsin arziki, musamman 'ya'yanta da suke ganin kamar mutuniyar arziki ce, ashe ba matsayi ɗaya ta ɗauke su ba su da ɗan uwansu. Su kuwa suna son kayansu, jininsu ɗaya. Don haka ba za su juya masa baya ba. Ummin Nabil ta san da hakan, shi yasa bata taɓa nuna musu tana baƙin ciki da Mirsad ba ko kuma da wani abu daban. Yaya da Ummi kuwa ba su yi mamaki sosai ba, don kuwa abun ya fi kama da shiri. Tun asali mawuyacin abu ne a ce Mirsad yana son Habiba. Yaya tunda ta fara sababinta bai kalli inda take ba ma, bare ya ce mata ƙala. Zuciyarsa ta cika fal da ɓacin rai da zugin abun da bai san lokacin da ya zuba mata wani shigaggen lafiyayyun mari ba. Har sai da ta juya ta kusa kifewa. Dafe kumatunta ta yi cikin azaba. Zai ƙara mata wani Mirsad ya riƙe hannunsa. Cikin sanyi ya ce, "Yaya, ka bari don Allah. Komai ya wuce, komai ya wuce. Tunda dai ka gane me yake faruwa. Ni dama na yi shiru kawai saboda gudun ɓacin ranka. Amma banda haka da tuni an wuce wurin. Batun akan sace 'yarta da aka yi kuma ta je ta yi report a police, sai a yi bincike a gane wane. Amma ba Mirsad ba. Ko ƙoƙarin raba kansa yake da najasa, ni kuma me zai sa na ɗebar wa kaina? Ko kallon yarinyar bana son yi bare kuma har na iya sace ta. To in kai ta ina ma? Ban san yadda ake sata ba ko ta alewa ce bare kuma kama mutum. Zargina kawai take saboda ta san bata da gaskiya, kuma akan hakan za a iya hukunta ta saboda ta jefa ni da muguwar kalma. To amma ni ban damu ba hakan ba, na gode Allah da ta nuna maka kanta tun kafin tafiya ta yi nisa." Juyawa yayi yana fuskantar ta da kallo ɗaya ya yi mata ya kau da kai sannan ya ce, "Ki yi haƙuri Ummin Nabil, amma wallahi ba ni ne na sace miki 'ya ba. Ba ni da masaniya a kai, ko ma waye ya yi amfani ne da sunana don ya zurma ni a ciki, ko kuma ya juyar da tunaninku. Kin san ni ba mutum ne mai shakkar wani abu ba. Da zan yi hakan da tuni na yi wa tufkar hanci, ba sai a wannan lokacin ba. Kar ki ƙara zargina a kai, ki ci gaba da neman ta a wani wajen kawai, idan da rabo za ki gan ta." Ran Yaya ya yi ƙololuwan ɓaci. Ya gaji da makirci da kinibibi irin na Ummin Nabil, don haka ya ɗauko takarda da biro yana ƙoƙarin rubuta mata saki. Rai ɓace ya ce, "Ni ma ba zan ɗauki wannan rashin hankalin ba, gara mu rabu kowa ya san inda dare ya yi masa." Zubewa ta yi a wajen tana kurma ihu tana roƙonsa akan ya yi haƙuri kar ya sake ta. Shi ko Yaya baya jin ta ma bare ya san me take nufi. Da sauri Mirsad ya ƙwace biron. Yaya zuba masa kallo mai cike da gargaɗi ya yi. Fashewa ya yi da kuka ya rungume shi cikin tausayawa kansa ya ce, "Yaya, don Allah kar ka yi haka. Sanadin rabuwarka da mamata ne ya sa rayuwata ta faɗa a halaka. Na taso a wani irin rayuwa mara galihu. Hakan ne ya sa duniya ta zo min a bauɗe. Dalilin rabuwarku ne ya sa har yanzu ban san daɗin mahaifiya ba. Ban taɓa jin ɗuminta ba. Tun ina jariri ake garari da ni a titi. Ba na so ƙannena su fuskanci irin wannan rayuwar da na fuskanta. Ka bar ta da 'ya'yanta, don Allah kar ka raba su." Jikin Yaya ya yi sanyi sosai, hannunsa yana.